Injiniya Umar Faruk Abdullahi, wanda yake shine kwamishinan ayyuka a jihar Kebbi ne ya tabbatar da hakan, ya ce al'ummar jihar Kebbi sun shaidi ɗimbin ayyuka na alheri tun lokacin da gwamna Dr. Nasiru Idris ya karɓi ragamar jagorancin jihar Kebbi. Ya ce a lokacin da gwamnatin jihar Kebbi ta karɓi jagorancin jihar nan, sanin kowa ne akwai tituna da dama da ma sauran lungu da saƙo da ke buƙatar samun ɗauki, abin da gwamnatin jihar Kebbi ta yi, abin da ya shafi kyautata da kuma inganta godabbun mota da ma yadda za a kyautata sauran sassa daban-daban.
Ni dai a jihar Kebbi, ɗan jihar Kebbi ne, kuma na sani a tarihin gwamnati da yin aiki wa jama'a ba a taɓa gwamnatin da ta kula ta mai da himma kamar gwamnatin Ƙauran Gwandu ba.
Ya ce kuma ko shakka babu a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ayyuka da dama da suka hada da ginawa da kuma inganta waɗanda gwamnati ta isko an aiwatar da su, kama daga tituna da makarantu da masallatai da kuma asibitoci da ma sauran sassa daban-daban.
Fiye da 80% na project ɗin da an yi an kammala su, yanzu sauran da annan su ne annan muna yi. Ayyukan da aka yi ana ganin su, kuma ana iya tabbatar da cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ya bayyana cewa tuni da gwamnatin jihar Kebbi din ta inganta tituna da dama, kama daga nan cikin babban birnin jiha da abin da ya shafi sauran sassan jihar Kebbi.
Ƙauran Gwandu ya ba da ayyuka manya muhimmai waɗanda jama'a ke so ko suka buƙata wajen guda 20 da ko 19, waɗanda su an tun je tanda an fara aiki, wasu an kammala, wasu muna nan muna yi.
Game da aikin shimfiɗa titi kuwa da ya tashi daga Koko zuwa Dabai a ƙaramar hukumar mulki ta Zuru kuwa, kwamishinan ya bayyana cewa aikin yana tafiya kamar da ya kamata, kuma tuni da suka ɗauki dukkanin matakan da suka wajaba domin ganin cewa an aiwatar da aiki da kibari.
Gaskiya aiki na nan yana tafiya, kuma mu da 'yan kwangila muna nan 24 hours on the road. Duk abin da muka ga bai yi daidai ba muna ƙawata.
Game da masu kacce na ce kuwa dangane da abin da ya shafi kuɗi da ake warewa ko kuma yadda aikin yake gudana, abin da ya shafi kwakwarunsa, kwamishinan ya tabbatar da cewa ana aiki da kibari kuma ana kamanta gaskiya yayin kuɗin da ake sanyawa domin aiwatar da kowane aiki. Ya ce da wannan akwai buƙatar al'ummar jihar Kebbi su tabbatar sun sake baiwa gwamna Dr. Nasiru Idris dama ta sake jagorantar su domin ci gaba da samun romon dimokuraɗiyya yadda ya kamata. Ya ce ma wasu akwai su da ake shirin aiwatarwa a cikin babban birnin jiha da ma sauran sassan jihar baki ɗaya. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.